الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتي فيه بنظرة تأتي لنا بالظفر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ya jama'a waɗanda suke tare a wannan wuri, musamman babban bakonmu mai girma na'ibin gwamna, ko in ce mataimakin gwamna, wanda yanzu shi ke riƙe da gwamnan, za mu ce gwamna ma kenan, da sauran waɗanda ya zo tare da su, da sauran shehannanmu da malamanmu, musamman babban jagora na wannan makaranta, babban limamin Katsina, da sarkin fada da yake wakiltan mai martaba sarki, da manyan 'yan majalisar mu guda biyu na wakilai da na Katsina, da sauran dai jama'a, musamman aramomi da taron su ne, musamman malamai da yake taron su ne, to dukkan su dai an yi masu sallama irin ta addinin Musulunci. Alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Mun ce an kawo wannan makaranta ne, ita makaranta ta gidan liman tana da tarihi dogo, amma yanzu a ɓangaren tahfiz ɗin nan mun ɗauki nukuda ne daga rayuwar Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda shi ne dama malami na farko da sahabbansa baki ɗaya, kuma shi ne ke karantar da su, kuma shi ne ke koyar da su duka baki ɗaya. To bayan Sayyidina Rasulullahi ya tafi gidan rahama, jagora na biyu shi ne Sayyidina Abubakar. Sai aka samu Sayyidina Umar ya ga cewa ya kamata a kafa makarantu waɗanda za su riƙa koyar da 'ya'yan musulmi karatu Alƙur'ani. To a zamanin Sayyidina Umar shi ne aka fara karantar da makarantar farko, wanda shi ne Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ɗauki malami yana biyan sa daga cikin albashin da kuɗin baitul mal, aka ba shi dama ya riƙa koyar da 'ya'yan musulmi. Amma cikin wannan yanayin ne aka samu cewa shi Sayyidina Umar, bayan an kawo wannan makaranta, bayan zaman shi shugaba da shekara 5 ne ko 6, sai aka samu cin nasara, aka samu garin Sham. Sai Sayyidina Umar ya kai ziyara ta farko. To wannan ɗalibai da ya kafa da wannan malami da aka kafa, da ana karatun ne duka rana ranaku duka baki ɗaya guda 7, in an kama ranar sati ba hutawa. To ɗaliban nan duka baki ɗaya da amirin ne zai dawo, sai suka yi ƙoƙari aka ba su hutu ranar Alhamis da ranar Juma'a, aka tafi aka tarbi Amirul Muminina a wajen gari. Manya suka tafi nesa, yara suka tsaya, 'yan makarantar nan suka tsaya suka tarbe shi. Mun yi bayani cewa kamar yadda aka san ko yanzu in shugabanni za su halarce mu, to akan samu yara 'yan makaranta saboda farin ciki. Su shugabanni abin farin ciki su ne su ga yara masu karatu. Su man yara ƙanana abin farin ciki ne su ga shugabanni, saboda su ma suna burin su zama irin wannan lokaci da gaba. Za ka ga ma wasu tun filin jirgi ko a mota da shugaba ya tsaya, za ka ga an ɗauko wani ƙwarya da wani abu da wani an tarbe yarinya ta bashi saboda girmamawa. To sai na Umar shi fara asasa haka. Da yaran nan suka zauna ba su samu wannan karatu ba ranar Asabar da Juma'a, sai na Umar radiyallahu anhu ya ce to ya mai da wannan hutu, tunda ana karatu sati guda, to an mai da wannan hutu duka baki ɗaya ya zama ranar Asabar da ranar Alhamis da Juma'a. To saboda haka nan ne aka samu hutawa ta makaranta. To shi karatu, manzo Allah sallallahu alaihi, Allah yana da wani abu, Allah zai ce ai abu, amma wani abin ya ce ga yadda za a yi shi, wani abin kuma ya ba da umarni kamar kawai a yi shi. To Allah dai ya ce ai karatu, ai karatu Alqur'ani, kamar yadda yake cewa ai aikin haji, walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Allah ya ce ai aikin haji. To in ka ce ai aikin haji, wani ya iya tafiya bisa mota, wani ya iya tafiya bisa jirgi, wani ya iya tafiya bisa wani abun hawa. Abin da ake nihi dai a je aikin haji, a aikin haji. To shi ma karatu, a yi dai karatu, saboda wace hanya za a bi a karatun? To akwai makasidu, akwai mawasilu. Makasidu shine makasadin ai karatun, mawasilu ko abin da zai kai ka. To ba ana nufin abin da zai kai kan ba, a yi dai karatun. To kowace makaranta, mutanen mu, iyayen mu da sai suka ga hanyar da za a yi karatu, a samu alluna irin na icce, dan in ka ba yaro Alqur'ani, takardan Alqur'ani, ka ce riƙa karatu da ita, to takardar za ta sha wahala. Su kuma suna girmama karatu Alqur'ani. Sai aka samu alluna, aka samu tayyadu, aka samu gambori wanda ake yanka Qur'ani, ake yankawa ana rubutu da su. Yau ka wanke, gobe ka ɗauka, gashi dai haka ake ta yi. To ana nan, ana nan, har dai Allah ya kawo wani lokaci, kamar yadda hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yana cewa duru ba kitabillahi haisu ma dara, ku zagaya tare da littafin Allah duk inda ya zagaya. To shi ma addini, saboda addini addini ne, ba Ba ƙauyen addini ba ne, addini ya ci gaba. Da hanya ta zo ta zamani ta koyar da yara karatun Alƙur'ani, sai iyayen wannan makaranta suka ga cewa ya kamata a ware wani ɓangare shi ma a zama irin wannan aiki a riƙa shi. Shine aka ware makaranta aka riƙa karantar da wannan tsari irin na Islamiyya, yadda aka ɓangaren tahfiz, wancan ɓangaren wanda ake koyar da karatun Allah, wancan ɓangaren wanda ake karatun Allah shi ma yana nan, amma sai aka ware wannan ɓangare shi ma aka bar shi, aka kama shi cikin 2008 aka buɗe shi. Shine wanda yanzu alhamdulillah muna da yaro kaman guda 1360 da wani abu. Saboda haka kuma muna da abubuwa wajen 30 da wani abu, kuma muna da yara malamai musamman waɗanda aka koyar da su a cikin wannan makaranta. Muna da yaro malami kamar guda 46 da wani abu, kuma cikinsu su malaman waɗanda wannan makaranta ta yayi kusan 30 da wani abu su ne suka dawo suna koyarwa a cikin wannan makaranta. To saboda haka wannan makaranta dai tana da alkhairai masu yawa, tana yaye mutane masu yawa, kuma an shirya wannan walima. Wannan walima kamar ta shidda ce, kuma muna godiya ga Allah. Duk da muka fara wannan walima, to muna samun wakilci, muna samun bakunci ne manyan mutane, musamman gwamna, musamman shi gwamna wanda ya wuce ya zo wannan walima kamar sau uku. To shi ba wanda aka samu yanzu gashi alhamdulillah muna godiya, gashi shi ma ya halarta. Kuma akwai alkhairai masu yawa da muka samu, musamman shi mai girma gwamna ya ba mu katafaren hili a can wajen gari, muka samu babban hili ya ba mu shi wanda za mu gina makaranta. Yanzu ma haka alhamdulillah muna cikin ƙoƙarin ginawa, kuma muna ƙoƙarin tabbatar da haka. Wannan makaranta ta samu taimako ƙwarai, musamman daga babban ɗanmu wanda yake mai hali ne, alhamdulillah, Abdul Aziz Mai Goro, ya gina mata abubuwa ba iyaka. Dukkan dai yan uwa sun ba da gudunmuwa sosai a cikin wannan gina wannan makaranta ƙwarai da gaske. Saboda haka muna godiya ƙwarai. Kuma wannan walima da ake yi, ita ma waliman nan ta samu cewa tana da asali. Manzo Allah sallallahu alaihi yana karrama sahabbansa, in an zo walima yana girmama su, yana tattarata su. Wanda duk ya san wani abu daga cikin Alqur'ani, to manzo Allah sallallahu alaihi yana karrama shi, yana girmama shi. Akwai wanda Ayatul Kursi ya sani, amma manzo Allah ya mai girmamawa ta musamman. In an zo za a yi da mutane, manzo Allah sallallahu alaihi yana diba ya ce wane ne mafi karanta Alqur'ani cikin sai girmama shi. Ayyuhum akasaru akhadhan lil Qur'an. Wajen kabari shi yake sawa gaba, wajen sallah shi yake sawa gaba. Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya harkata Suratul Baqara, amma ya tara sahabbai aka yanka raƙumma masu yawa, wasu na cewa bakwai, wasu na cewa ɗaya, wasu na cewa 70. Aka girmama Suratul Baqara saboda manzo Allah na ba Suratul Baqara ta girma. Wannan dai kuma an san manzo Allah sallallahu alaihi yana faɗa da cewa duk mutumin da ya sauke Alqur'ani, to mala'ika wajen 60 ko 600 ko 6,000 suna sauka dan ai addu'a saboda harafin Alqur'anin nan. Salafu salih sun ga in Qur'ani, in mutum ya yi addu'a ya sauke Alqur'ani, ko da gidan shi ne, to kan tara yara da zuri'arsa a yi addu'a. Kuma kamar yadda muka faɗa cikin jawabin dai, mun tabbatar da shi Alqur'ani sha'airin lahi ne. Allah kuma yana cewa man ya'zum sha'airin lahi fa huwa khairun lahu inda rabbi. Ba abin da ke sha'airin lahi, alama Allah, kamar Qur'ani. Kuma yana cewa man ya'zum sha'airin lahi fa innaha min taqwal qulub. Can baya na ce taguwan ma da za a yanka Makka, in ka da ita ta hadaya, to ita ce Allah ke cewa wal buduna ja'alna lakum min sha'airillahi. Saboda haka wannan Alqur'ani ba mu da abin rikewa kamar shi. Shine ɓangare yana riƙe da mu, ɓangare yana wajen Allah. Ba abin da in ka kama shi ka kama Allah kamar haka. A malami da ya gabata ya yi irin abin da ake samu a cikin Alqur'ani, da cewa da an fara karanta Alqur'ani, sauran karance karance in dai to ladai da samun sakamakon sai ka gama sannan ka samu takardun aiki. Amma shi Alqur'ani yadda aka kai yaro ran ne ya samu aiki. Da ya fara bismillahir rahmanir rahim, uba ya samu gafara, uwa ta samu gafara, a ƙasar da ake cikin an ce bismillahir rahmanir rahim ta samu gafara. Akwai wata kisa da aka same ta, Annabi Isa alaihi salam yana tare da hawariyi suna zagayawa, sai ya gitta, sai ya ga wani kabari. Da yake annabawa Allah da musu kashe bi, manzon Allah ma sallallahu salama yakan bibi kabari ya ce wannan kabarin ana abu kaza ciki. Annabi Isa ya ce wannan mutumin da ke cikin kabarin nan ana mai azaba. Sai da ya dawo sai ya ce Allah Allah wa kaga kuma an sassabta azaba, yanzu ba azaba tare da shi. Sai roƙi Allah ya ce Allah, wannan bawa naka na wuce adadin azaba.
Amma yanzu kuma na wuce an ɗauke azaba. Ya ce ɗa gare shi, ko shi sadda zai rasu ya baƙo shi da ciki, da uwar ta haife shi sai ta kai shi wajen malami, sai ya ce bismillahir rahmanir rahim. To wannan bismillahir rahmanir rahim da ya faɗa marra guda, sai Allah ya ce to ni ko ina kunya in maɗan mutunan da ke ambato na bisa ƙasa, shi in mai yana ambato na bisa ƙasa, ni kuma mu auren shi azaba cikin ƙasar. Saboda haka ɗauke da wannan azaba. Saboda haka karatun alƙur'ani da an fara an samu aiki. Iyaye su dage sa 'ya'yansu makaranta, iyaye su dage su taimaka ma masu karatun alƙur'ani, hukumomi ma da Allah ɗora musu. To ba hanyar da ake samun tsaro mai kyau da zaman lafiya kyakkyawa kamar ko hanyar koyar da Qur'ani da taimaka ma wannan makarantu na alƙur'ani. Muna fatan Allah saka mu kowa da alkhairi, Allah ya ba mu lafiya da zama lafiya. Duk wanda ya zo da buƙata Allah ya biya masa, wanda ke da damuwa Allah ya ɗauke masa. Kuma jagororin da suka jagoranci wannan makaranta suka kawo da har yanzu wajen sama da shekara 100 da wani abu, muna fata Allah ya ƙara taimaka masu. Su kuma wanda Allah ya ba jagorancin mu, muna fata Allah ya aza su bisa hanyar daidai, Allah ya ƙara masu abubuwan su, ya hana su yin kuskure a cikin tafiyar su duka baki ɗaya. Mu kuma biya Allah ya taimake mu da haƙuri a bisa jagorancin da suke mana, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.